Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau ma mun zo muku da sabon babi na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce. A karatu na baya, idan mai saurare bai manta ba, mun tsaya inda Ahmad ya samu sabuwar fasaha kuma yana niyyar kuɓutar da ragowar 'yan uwansa bayi. Wannan tsohuwar gimbiyar mai suna Nostalgia wacce suka haɗu tun a farkon littafin ta bayyana a gabansa. Ahmad ya buɗe baki zai ci gaba da magana, amma a wannan lokaci ya ji hayaniyar 'yan kallon da ke wajen suna cewa, "Kai, wai wannan saurayi, wannan yaro ba shi ne Ahmad Dijin ba da ya fafata a gasar Jinzidal? Lallai shi ne, ya aka yi ba mu gane shi ba? Wai ya aka yi ma za a siyar da shi a matsayin bawa? Mai yake faruwa?" To ga dukkan alamu an cire dukkan hijabin da ke hana wannan mutane gane Ahmad, kuma lallai a wannan lokaci kowa ya gane wane ne Ahmad. A nan muka tsaya, a yanzu ko za mu ɗora. Babi na 56 zuwa babi na 57, wato Nostalgia Nara sunan babin kenan. A jerin karatun littafin nan kuma ya kama karatu na 16. Wato a jerin karatun littafin Magajin Wilberforce littafi na ɗaya kenan. Ba tare da ɓata lokaci ba, nan take Nostalgia ta juya ta kalli waɗannan 'yan kallo da suka zo wannan cinikin bayi. Ai kuwa daga cikin girman izzarta sai ga sanyin babban sihiri nan ya fara sauka a cikin wannan waje, yanayinsa na ƙanƙara ruwan toka. A wannan lokaci ya fara bin jikin dukkan mutanen da ke wajen, kuma duk wanda ka kalla babu abin da za ka gani sai ƙanƙara ruwan toka nan naɗe a jikinsa. Nostalgia ta yi ƙaraji na ɓacin rai, ta ɗaga takobinta sama ta kai sara kan iska. Ai kuwa sai ga wasu aljanu nan guda biyu sun bayyana suna ƙoƙarin kare wannan sara mai ɗauke da izzar sanyin babban sihiri. Abu ne sananne, idan ka ɗauke farar laya babu abin da aljanu ke tsoro irin sanyin babban sihiri. Nostalgia ta san haka, kuma ga dukkan alamu ta yi niyyar halaka wannan aljanu ne baki ɗaya. Inda ta yi tsalle sama ta dira a kan ruwan cikin wannan aljanu da ƙafafunta ma'abota izza. Yau waye ya isa ya ja da 'yar gidan sarki Bihanzin mai dawwammamen sara? A wani irin yanayi mai kama da hauka da tsananin ɓacin rai, Nostalgia ta hau saran wannan aljanu ba ji ba gani. Jinin aljanun ya yi sama kankace mai wannan ya yi fata-fata da ko'ina. Ko dama ɗaya bata ba wannan aljanu ba na kare kansu kafin ta aika su lahira. Ta juyo da idanunta ga wannan bayi da aka riga aka siyar. Idanunta na sauka a kansu, nan take duk ankokin da ke ɗaure da su suka zube a ƙasa. Ahmad na gefe yana kallo tsananin ɓacin rai wanda har ya taso har ya so ya ɗanɗara nasa. Abu na gaba da ya ji shine hannun Nostalgia ta ja shi sun tashi sama, inda suka fice daga cikin wannan waje suka tashi sama. A can cikin wajen hawa na uku kuma manyan jarumai ne masu wakiltar sarakunan Jinzida. Daga ɓangaren dama jaruman sarki Rafiya ne guda uku, dukkansu izzarsu ta haura shekaru 5,000. Kai ɗaya daga cikinsu ma shi ne wanda muka gani a wannan Jinzidal wadda Ahmad ya taka rawar gani, wato Asifu wanda ake wa laƙabi da ruwan bala'i. Asifin ne ya fara magana yana cewa, wannan yarinya ba ta da hankali, ban san mai ke faruwa ba, amma ga dukkan alamu sa'a tana tare da mu, domin kuwa akwai alamun soyayya a idanun wannan yarinya, kuma wannan soyayyar da ke idanunta ta rufe mata ido ta aikata abin da zai taimake mu mu ruguza daular babanta baki ɗaya. Saboda haka ba za mu bi ta ba, kuma ba za mu yi mata komai ba ana mu bar ta ta gudu da shi wannan yaron. Kaga da haka za mu samu damar cin galaba a kan tsohon ɗan adawarmu, wato babanta Bihanzin. Tunda kun ga duk laifin da ya faru a nan kawai za mu ɗora shi ne akan babanta, mu kuma rubuta a rubuce mu aikewa da Ururu. Asfu na zuwa nan a zancen sai ya dariya mai cike da farin ciki, sannan ya fara yin ƙasa-ƙasa da muryarsa domin kada sauran mutanen da ke wajen su ji. Ban taɓa tunanin babbar dama kamar wannan za ta samu a gare mu ba. Lallai wannan babban labari ne, mu yi maza mu tashi mu gabatar da shi zuwa sarki Rafi'a. Sauran manyan ma'abota yadda guda biyu da ke tare da shi suka gyaɗa kai alamun amincewa. Babu inda Gimbiya Nostalgia ta sauka ta sauke Ahmad sai cikin wani sirtaccen kogo. Wannan kogo dai waje ne na musamman wanda ke cikin daular babanta sarki Bihanzin, kuma babban kuma babu wanda ya san da shi in ba ita ba. A sau da dama idan tana so ta nutsu ta tuno babarta.
Wadda ta mutu wannan kogo take zuwa ta yi kwana da kwanaki tana hutawa, tana kewar mahaifiyar tata. A cikin kogon dai akwai ƙorama mai ba da sanyi, mai cike da ni'ima da annashuwa, ga kujeru da shimfiɗu na alfarma, ga kayan ci da sha, duk na sarakuna wannan Ahmad ma bai taɓa yin tsinkaye da su ba. Tana ajiye Ahmad ta ɗauko wata sabuwar rigarta wadda aka yi wa ado da zinari, ta fara goggoge masa datti da jinin da ke jikinsa. Har a wannan lokaci ta kasa ɗago kai ta dubi Ahmad saboda hawaye da tausayin da ke idanunta. Ahmad ɗin shi ma ya kasa cewa komai. Abu ɗaya dai da ya sani shine abin da ta aikata a wajen cinikin bayin lallai sai ya dawo babanta babbar matsala. Saboda haka bai san mai zai ce mata ba, tunda dai saboda shi duk wannan abin ya faru, kuma koma mai ya same ta shine zai zamo sila. Amma abu guda ɗaya da ya kasa ganewa shine mai yasa take wannan abubuwa. Wai anya kuwa tana cikin hayyacinta kuwa? Sai dai kuma Ahmad ya tuna ba wannan ne lokaci na farko ba da ta fara sadaukar da rayuwarta domin ta ceto shi. Yana tunano lokacin da zai faɗa wannan rami kuma wannan dodo ya so ya halaka ta, amma ta ƙi sakarsa. Can ba wani lokaci Ahmad ya riƙe hannunta ya tsayar da ita, sannan ya ɗago da kanta domin ya ga mai ke faruwa a cikin idanunta. Amma bisa mamaki sai kurum Ahmad ya ƙara arba da irin sak abin da ya taɓa ji a shekarun baya, wato ya ji tamkar ya santa a wani zamani mai tsawo da ya gabata. Nan da nan ya cika ta yana haki, yau dai ko ma mai ake ciki sai ya ji amsar dukkan tambayar da ya daɗe yana so ya yi mata. Nostalgia ta ja dogon numfashi sannan ta goge fuskarta da hankici, ta miƙe daga inda take tana murmushi, sannan ta fara cewa, ka taɓa gani na babu hijabi? Tambaya ce, amma ga dukkan alamu ba amsa take nema a wajen Ahmad ba, domin kuwa ta san cewa bai taɓa ba. Shi ma Ahmad ɗin ya san haka, kuma nan take ya fara ƙinƙina a lokacin da ya ga kamar tana nufin cire rigar da ke jikinta. Muryarsa na rawa ya ce, "Tsaya tsaya tsaya, ba sai kin cire komai ba, na taɓa." Kawai Ahmad ya ji Nostalgia ta sa hannu ta doke shi aka. Nan da nan ya haɗe gira, laifin me kuma na yi kike min duka? Nostalgia ta ɓata rai matuƙa tana mai cewa, mai ka ɗauke ni a gaban naka zan cire kaya, kawai kai mana shiru ka ga mai ake yi mana a. Bayan da ta gama magana sai ta durƙusa a gabansa tana mai murmushi tana lallashinsa, ka yi haƙuri na da ke ka ba zafi ko? Ahmad ya ma rasa mai zai ce, tambayar kansa kawai yake, to wai mai take nufi, wai shin me ake ciki ne ma? Ai kuwa ba jimawa Ahmad ya ga dukkan wannan kogo ya cika da wani irin haske mai matuƙar ƙayatarwa. Da farko Ahmad ya yi tunani wannan wata fitila aka kunna, amma a lokacin ne Nostalgia ta kashe fitilar da ke ɗakin, amma hasken kawai ƙara ƙaruwa yake. Ba jimawa Ahmad ya gano cewa wannan haske daga jikinta yake fitowa. Fatar ta gabaki ɗaya ta juye zuwa wani abin ƙyalƙyali da walƙiya mai tsananin kyawu. Ahmad ya fara tunano da labarai da ya karanta na tatsuniya akan wata wadda ake kira da Lasina Nightingale, wadda aka ce ta fi kowa kyau a duniya. Nan take Ahmad ya gano cewa wadda take gabansa lallai ta ma fi waccan Lasinan kyau. Idanun Nostalgia na kaɗawa da tsananin ƙauna da tausayin Ahmad. Nan da nan Ahmad ya ji jikinsa ya mutu muris. Dama Nostalgia ta ma ɗan fi shi tsawo, saboda haka ko da ta ja shi ya tashi ya tsaya a gefenta ya kuma kalli dattin da ke jikinsa sai ya matuƙar raina kansa. Lallai Ahmad ya tabbatar babu wata mai kyawun wannan yarinya a duniya. Fuskar ta madaidaiciya ce, kuma Ahmad ba zai iya sifanta ta ba, sai dai kawai ya san cewa wannan fuska ta ƙunshi duk wani abu da kyau zai iya bayarwa. Jikinta ya inganta matuƙa sama da na duk wata budurwa da Ahmad ya taɓa gani. Ba shi dai Ahmad ya fara kamuwa da surar wannan mace da ke gefensa. Nostalgia ta fuskanci haka, saboda haka kawai ta yi murmushi ta kuma ja hannun Ahmad zuwa ƙarshen wannan kogo. Suna zuwa ƙarshe suka ga wata ƴar ƙorama, ƴar ƙaramar ƙofa. Suna shiga ƙofar suka tsinci kansu a wani ƙaton lambu mai ba da yanayin ni'ima da annushuwa. Ahmad ya fahimci cewa ashe wannan kogo a tsakiyar lambu yake. A wannan lokaci ne Nostalgia Sisiu da Ahmad Wilberforce suka yi tafiya a matsayin saurayi da budurwa a karo na farko a tarihi. Nostalgia ce ta fara magana. Bari na fara. Na san kana da tambayoyi da yawa, amma idan na gama wataƙila ba sai ka ce komai ba. Kaga dai mahaifina Bihanzin ya daɗe yana neman hanyar da zai ruguza wannan rukunai na Jinzidal guda biyu. Amma hakan ba abu ne mai yiwuwa ba.
In dai ba ka da ƙarfin izzar da za ka iya cin galaba a kan sauran sarakunan Jinzidal biyar. Hakan ne ma yasa za ka ga ma'abota izza wanda suke ƙin jinin cinikin bayin, amma kuma dole sai dai su yi biyayya saboda al'amarin na girman izza ne da kuma girman runduna. Babu wanda ya isa ya fito shi shi kaɗai ya ce yau zai yi fito na fito da dukkan manyan ma'abota izza da ke kare cinikin bayi. Hatta mahaifina wanda ɗaya ne daga cikin sarakunan Jinzidal ba shi da wannan ƙarfi. Kai hasali ma bari ka ji, na taɓa tambayan mahaifina akan irin ƙarfin sarakunan Jinzidal da yake ce min daular Ururu da kanta ba za ta iya yin fito na fito da dukkan sarakunan Jinzidal ba. Ko da kuwa za su yi nasara, to kuwa za su rasa sama da rabin rundunarsu da mutanensu, wanda kuma Ururu ba za su yadda da hakan ba. Hakan ne ma ya sa ga dukkan alamu za ka ga Ururu na ba wannan sarakuna na Jinzidal kima da mutunci sosai da sosai. Mahaifina ya bincike ya gano cewa idan ka ɗauke Tariful Factor wanda har yanzu ba a san waye ba kuma ba a san a ina yake ba, akwai wani mutum ɗaya wanda ya taɓa yin faɗa da Ururu kuma ya ci nasara. Wannan mutum kuwa ba wani ba ne, shine Bayajidda, kuma shine wanda ka ji muryarsa a cikin wannan gari da na ceto ka daga ciki. To a binciken mahaifina ya gano cewa Bayajidda ya bar wani allon sihiri. Tun daga ranar da mahaifin nawa ya gano wannan allo yake ta bincike a kansa har zuwa wannan rana da muke magana da kai. Wanda idan ka yi lissafi shekaru 300,000 kenan, kaga shekaru 85 kenan kafin a haife ni. Mahaifina ya bani labari yadda ya gano sirrin wannan allo, amma a yanzu ba mu da lokacin da zan baka wannan labari domin kuwa ba ƙaramin dogon labari ba ne. Amma dai kai sani cewa wannan allo shi ne allon wanda muka baka ka ji muryar Bayajidda a cikin shekaru da suka gabata. Mahaifina ya gano cewa sirrin izzar da yake buƙata ya rusa Jinzidal da shi yana cikin wannan allo. Kuma kai da ka ji wannan murya da kunnen ka za ka kowa gane mai nake nufi da wannan izza. Dalilin da ya sa ka ga mun neme ka domin ka ji mana wannan murya da take cikin wannan allo shine babu wanda ya isa ya ji wannan murya sai wanda ya ji muryar Bayajidda a cikin wannan gari, wanda kuma da ni da 'yan uwana duk mun kasa. Hasali ma ni kaɗai nake iya shiga garin, amma ni ma ɗin ban taɓa jin komai ba.
Ranar da na fara ganin ka kwance cikin jini a cikin wannan gari, na san cewa ƙaddarar ka da tamu ta riga ta haɗu a wannan duniya, kuma babu wanda zai iya raba ta, domin kuwa kai kaɗai za ka iya jiyo mana sirrin wannan allo wanda shi kaɗai muke buƙata mu cimma burinmu. Da farko da na ganka a cikin garin nan jikinka yana ci da wuta. Kawai na ceto ka ne saboda ina so ka zo ka fassara mana wannan allo. Amma daga baya da na karanta tunaninka, na ga kana so ka taimaki mahaifiyarka, sai na ji tausayinka ya kama ni. Nakan so duk wanda na ga yana so ya taimaki iyayensa. Amma a lokaci na farko da na taɓa jikinka sai na ji tamkar na taɓa ganinka a wani zamani mai tsawo da ya gabata. Har ma ina jin cewa da ni da kai mun taɓa soyayya wadda aka rubuta ta a tarihi. Da na yi zaton ni kaɗai nake jin haka, amma idan na taɓa jikinka, amma sai na gano cewa kai ma kana jin irin abin da nake ji. Ban san yadda abubuwan suka ci gaba da faruwa ba a cikin zuciyata ba, amma tun daga wannan rana na kasa daina tunaninka. Na tambayi mahaifina ko irin hakan zai iya faruwa, amma ya ce min bai taɓa samun labari ba a tarihi. Sabida haka sai na ci gaba da bincike. Haka na ci gaba da bincike, amma har ila yau ban samu komai a kai ba. Amma daga baya na yi alƙawarin zan taimake ka ka samar wa mahaifiyarka lafiya, ko da kuwa hakan zai sa na rasa raina. Kai sani cewa yanzu na ga ka farkar da izza mai ƙarfi a cikin jininka, amma kana da buƙatar ka je ka samu horo, ka gane yadda za ka sarrafa ta. Kuma idan ka ɗauko faɗa da Ururu yanzu ba za ka samu wannan damar lokaci ba. Saboda haka ne ma na hana ka aiwatar da abin da ka so ka aiwata a baya a wajen cinikin bayan can. Ni kuwa ka ga ina da mahaifina da zai kare ni, kuma kai ma ka san saƙon da muka karɓa daga wannan allo, wanda kuma sauran ƙirsu mu kammala da wannan izza. Zarar kuwa muka gama to babu wani sarkin Jinzidal da za mu ji tsoro. Ahmad Nostalgia ta ja hannunsa suka tsaya a gaban wata bishiyar giginya, sannan ta matsa kusa da jikinsa tana murmushi. Ina son ka Ahmad, karɓi wannan. Ta kama hannun Ahmad ta saka masa wani zobe a jiki. Ba lalle mu ƙara haɗuwa ba a wannan duniya.
Amma wannan zoben zai sa ka ringa tunawa akwai wata da ta taɓa son ka, wai ita Nostalgia. Ba jimawa mahaifina zai zo nan, kuma ba zan so ku haɗu ba. Sabida haka ka shiga wannan ƙofa, za ta mai da kai ƙasa ta uku. Na yi bincike na gano akwai wani sharri a tattare da wannan ɗan duba babara. Ka je ka ga halin da mahaifiyarka take ciki kafin ka ci gaba da neman Tarifal Factor, wanda babu wanda ya san takamaimai ma a ina yake. Idan kana so ka je ka yi horo a sashen Equatorial, to akwai ruhina a jikin wannan zoben, zai nuna maka hanya. Akwai ajiyar abinci da abin sha da shekarun izza 500 a ciki da mahaifiyata ta bar min a lokacin da za ta mutu. Idan kana so za ka iya amfani da su. Ga dukkan alamu Nostalgia ba ta so ta da amsa Ahmad. Sabida haka ba a yayin ta buɗe wata ƙofa ta tsafi ta tura Ahmad ciki ba tare da jiran amsa ba. Ahmad yana shiga ya waiwayo da niyyar ya yi mata magana, amma sai kawai ya ji wani ƙarfin izza na musamman yana zuƙo shi ciki, kuma ba shi da damar yin magana. Abu na ƙarshe da Ahmad ya gani shine ƙwalla guda ɗaya daga kowane ido na Nostalgia na fitowa. Sannan kuma daga bayanta ya ga wani mutum ya bayyana wanda ganinsa ma kaɗai ya sa Ahmad ya ji ruhinsa yana neman fashewa ya tarwatse. Ba komai ya janyo hakan ba illa izzar wannan mutum. Ahmad baya jira a gaya masa cewa wannan mutum shine Bihanzin mai dawwammamen tsara, kuma lallai ransa a ɓace yake matuƙa.
Ahmad ya so a ransa ya fito ya tsaya a gaban wannan mutum, duk wani abu da zai yi wa Nostalgia ya yi masa, idan ma kashe shi zai yi ya yi, amma kada dai ya taɓa Nostalgia. Amma ina, kafin ya yi wani motsi wannan ƙofa ta ɓace da shi.
Bayan da Ahmad ya shiga wannan ƙofa, sai ya ji wata irin izza mai kama da mai ƙarfin gaske ta zuƙe shi ciki, idanunsa suka rufe saboda ƙarfin iskar da ya ji. Ba jama'a Ahmad ya buɗe idonsa inda ya tsinci kansa a fili fetal, babu kowa sai shi kaɗai a ciki. Ya duba hagu da dama amma babu wani mahaluki sai ƙasaitaccen daji da manyan bishiyu. Ahmad ya ajiye zuciya inda ya nemi waje ya zauna ya fara tunano abubuwan da suka faru da shi. Domin kuwa abubuwan sun faru da sauri ta yadda har izuwa wannan lokaci bai samu damar zama ya haƙaito su ba. Ya tuno da watanni da ya yi yana shan azaba a hannun wannan aljanu guda biyu, ya tuno da yadda ya rantse sa ya ɗauki fansa a kansu, amma sai gashi a cikin daƙiƙu kaɗan Nusi ta gama da su. Ya tuno da maganar da ta gaya masa akan sarkin duba Babara da ma sauran maganganu da dama da ta faɗa masa akan wannan allo da Bayajid da ya bari da ma sauran sirrika da ta gaya masa. Ya tuno da kalmar da ta gaya masa cewa tana son sa. A daidai wannan lokaci Ahmad ya tsaya ya yi duba zuwa wannan zobe da ta bashi, yana murza zoben, zoben yana walƙiya tamkar ita mai zoben. Ahmad ya kula cewa da wani irin dinari na musamman aka yi wannan zobe ta yadda jikinsa har wani ƙanshi yake irin na musamman. Ahmad yaro ne, amma duk da haka ba zai rasa sanin ma'anar kalmar so ba, kuma lallai ya san cewa abu ne mai matuƙar wahala mace ta fara gaya maka haka. Amma gashi Nostalgia ta ajiye kunya ta kuma gaya masa, lallai ya amince a cikin ransa cewa Nostalgia da gaske mai ƙaunarsa ce da gaskiya. Amma babban abin da ya ɗaga masa hankali shine magana da ta faɗa masa cewa lallai ba lallai su ƙara haɗuwa ba. Abin ya tsaya masa a rai kuma ya kasa mantawa. Amma koma dai menene, Ahmad ya yanke shawara cewa da kansa zai nemi Nostalgia a duk lokacin da ya samar wa mahaifiyarsa lafiya. Nusi a daidai wannan lokaci Ahmad ya tuno cewa tun bayan lokacin da hankalinsa ya gushe a tsakiyar fafata wasu da Ikenga da Uzunu Ururu bai ƙara ganin Nusi ba, hankalinsa ya matuƙar tashi domin kuwa ya san cewa shi ta zo taimako a yayin wannan gasa, saboda haka ko ma mai ya same ta shine sila. Hankalinsa ya ƙara tashi yayin da ya tuno cewa ba wannan ne karo na farko ba da Nusi ta yi ƙoƙarin sadaukar da kanta ta taimake shi. Nan take Ahmad ya miƙe. A wannan lokaci ya san lallai zama bai same shi ba. Abu na farko da Ahmad ya fara yi shine duba zuwa taskar izzarsa domin ganin sabuwar izzar da ya samu. Idanunsa suka gane masa abubuwa guda uku: shekaru 1000 na izza, da wani ɗan ƙaramin allo, sannan kuma da wani mutum mutumi mai kama da Ahmad, amma dai sai dai idanunsa ruwan ƙasa ne masu launin toka. Ahmad ya zauna ya lanƙwashe ƙafafunsa domin tayar da wannan abubuwa da ke cikin ruhinsa. Ya karanta ɗalasiman da ake buƙata a ransa, sannan ya kira wannan izza ta shekaru 1000. Nan take ya ji wannan izza ta shiga jikinsa da wani irin ƙarfi wanda bai taɓa jinsa ba. Ahmad ya riga ya san duk da cewa yawan shekarun izza na da muhimmanci, amma bayan yawa akwai inganci. Wato da yadda za ka samu cewa Wani yana da shekaru wanda ba su kai naka yawa ba, amma kuma ya fi ka ƙarfin izza. A wannan lokaci Ahmad yana ji a jikinsa cewa hatta ƙasa ba za ta iya ɗaukansa ba. Wannan shekaru 1000 na izza suka shiga jikinsa, suka haɗe da ruhinsa, ya zama su suka zama shi. Ahmad ya ji gashin jikinsa ya fara zafi, zuciyarsa ta fara bugawa da ƙarfi kamar za ta fito. Kafin ya yi wani abu, wata kumfa mai zafi ta fara fita daga fatarsa, tamkar ana wanke wata cuta daga jikinsa. Kayan jikinsa suka jiƙe sharkaf da datti da wannan kumfa mai haɗe da gumi. Haka ya kasance a wannan hali tsawon sa'a guda, kafin daga bisani wannan kumfa ta daina fita. Ahmad ya miƙe tsaye, ya kalli jikinsa, ya ga hatta yanayin fasalinsa ya canza. Fatarsa kaɗai tana ba da wani alamun ƙarfin izza wanda shi kaɗai zai iya tarwatsa abokan gaba. A wannan lokaci ya gane cewa wannan kumfa shekarunsa ne guda 51 aka tarwatsa su, aka watso su waje, domin ba za su iya haɗa kafaɗa da wannan sabuwar izza ta gidan Wilberforce da ya samu ba. Shi kansa ya san cewa yana jin wani ƙarfi wanda bai taɓa tsammanin ɗan adam zai iya jin sa ba a rayuwarsa. Ya yi duba zuwa wannan mutum mutumi da ke cikin ruhinsa, ya kira shi da ƙarfin izzarsa. Nan take wannan mutum mutumi ya to ya shige jikin Ahmad. Haka na faruwa idanun Ahmad suka juya zuwa ruwan ƙasa masu alamun toka. Wannan idanu na bayyana, Ahmad ya ji ƙarfin izzarsa na walƙiya ya dawo jikinsa, duk da kuwa babu aljani a jikinsa. Ahmad ya yi kira ga wannan allo, inda shi ma ya gabato a gabansa. Ya karanta ɗalasiman da ke wannan allo a natse. Yana gama ya ga takobinsa ta Wilberforce ta bayyana, amma a kanta maimakon taurari 5 yanzu sun koma 7. Sannan kuma ƙarfin nauyi da ke cikin wannan takobi ya wuce tashi kansa yadda Ahmad zai iya misaltawa. Murmushi irin na izza kawai ya yi, sannan ya juya ya nufi hanya da niyyar samun kogi domin ya wanke jikinsa, ya kuma nufi doron ƙasa ta uku. A daidai wannan lokaci Ahmad ya gane cewa ai Babara bai ma isa ya sa shi aiki ba. Ya kuma yanke shawara zai koma zuwa Babaira ya tirsasa masa yi wa mahaifiyarsa magani dole, ko ya so ko ya ki. Ahmad ya gama wanka, amma babban matsalarsa kayan sawa. Rigar da ke jikinsa har yanzu a yayyage take. Lallai bai kamata mutum mai ƙarfin izza irinsa ya ringa yawo da ita ba. Yana zaune a gefen ƙoramar da ya wanka, yana lissafin hanyar da zai bi ya gane a wane doron ƙasa yake, sai hankalinsa ya kai ga zoben da ke hannunsa. Ahmad ya zuba zuwa wannan zobe wanda ba wani ba ne illa wanda Nostalgia ta bashi, yana ayyanawa a ransa yaya zai yi amfani da wannan zobe. Sai kawai ƙofa ta bayyana a saman zoben, ta kuma fara girma a hankali a hankali har sai da ta kai yadda Ahmad zai iya shiga cikinta. Ahmad baya iya hango komai a ciki sai haske, saboda haka ya fara tunanin ya shiga ko kada ya shiga. Daga ƙarshe ya yanke shawara ya shiga, domin Nostalgia ba za ta yi abin da za ta cuce shi ba. Saboda haka ya miƙe ya shiga cikin wannan ƙofa. Yana shiga ƙofar ta rufe. Ahmad ya tsinci kansa a wata duniya ta musamman. Komai a cikin wannan duniyar ƙyalƙyali yake da haske. Ga wasu ƙofofi nan guda biyu a gabansa, a saman ɗaya an sa Ahmad, a saman ɗaya kuma an sa Nostalgia. Kowacce daga cikin ƙofofin a buɗe take, amma bisa mamaki Ahmad baya iya hango abin da ke ciki. Idan ya yi duba zuwa ciki, babu abin da yake hangowa sai haske. Ahmad ya yanke shawara ya shiga ƙofar da aka saka sunansa a kai, inda ya tafi gadan-gadan ya tura ƙofar ta ƙarasa buɗewa, sannan ya faɗa ciki. Yana shiga ya tsinci kansa a wani ɗaki mai cike da kantoci sama da 10. Kowace kanta na ɗauke da kaya na musamman a kanta. Kanta ta farko da Ahmad ya fara gani ita ce ta kayan sawa, riguna irin na alfarma wanda za a iya sawa a gari kuma za a iya fita filin daga da su kala-kala. Ƙanshi ne kawai ke tashi daga wannan kaya wanda Ahmad bai taɓa ganin mai kyawunsu ba. A ɗaya ɓangaren kuma akwai takubba, masu kulke da ma sauran kayan yaƙi na musamman, wanda kuma a wani ɓangaren kuma ga kwalabe na magani kala-kala, a wani ɓangaren kuma ga kayan ci da na sha da na marmari irin na musamman. Wani abu guda ɗaya da ya ba wa Ahmad mamaki shine wani ingarman doki wanda tsayinsa ya kai zira'i da dama, yana tsaye a ɗaure baya ko motsi, ba kuma alamun abinci ko abin sha a tattare da shi. Lallai kana ganin sa abin da zai zo kanka shine wannan doki na aljanu ne.
Ko da ganin wannan kaya da wannan doki na musamman, babu abin da ya zo zuciyar Ahmad sai cewa Nostalgia ta daɗe tana so ta taimake shi ta kuma ba shi wannan zobe, domin lallai wannan shiri ba na dare ɗaya ba ne. Ahmad ya ajiye zuciya, shi da baya tunanin lokacin da ya yi tunanin Nostalgia tun bayan sanda suka rabu a shekarun baya, amma ga dukkan alamu abun ba haka yake ba a wajenta, kuma lallai irin wannan halacci da ta yi ya shiga zuciyar Ahmad.
Abin da kawai zai hana shi komawa gare ta shine rashin lafiyar mahaifiyarsa da kuma nemo Nusi. Domin tun Ahmad ya yanke shawara sai ya koma daular Denizawa domin gano inda Nusi take. Ahmad ya zaɓa daga cikin kayayyakin ya kuma canza, ya kuma ɗebi kayan itace domin ya cika cikinsa. Sannan ya nufi wannan doki. Ko da isarsa sai dokin ya durƙusa ba tare da gardama ba, inda Ahmad ya hau kansa a nutse. Hakan na faruwa Ahmad ya ji tamkar yana jin mai wannan doki yake tunani, kuma tamkar zai iya magana da doki. Ahmad bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen tambayar dokin sunansa. Abin mamaki wannan doki ya amsawa Ahmad ba tare da ya buɗe bakinsa ba. Wato dai a taƙaice da zuciya suka yi magana da ubangidansa Ahmad. Sunana Ubaru. Ahmad ya ji muryar dokin tamkar haniniyar ingarman doki a cikin ransa. Da farko sai da ya ja da baya cikin tsoro, amma ba jimawa ya ware, sannan ya umarci dokin da ya nufi ƙofa da shi. Abu kamar wasa dokin ya miƙe ya nufi bakin ƙofa ya fito yana sassarfa, inda ya tsaya a bakin ƙofar da aka saka sunan Nostalgia a kai. Amma zuciyar Ahmad ta gaya masa bai kamata ya shiga wannan ɗaki ba, domin kuwa ba sunansa ba ne a kai. Saboda haka Ahmad ya umarci Ulbaru da ya juya ya fita daga duniyar wannan zobe. Ahmad na bayyana a wajen wannan ƙofa da ke saman zoben, ƙofar ta ɓace baki ɗaya. Daga Ahmad sai ƙorama, sai kuma jaka mai cike da tufa da inibi da ke hannunsa. Rigar jikinsa doguwa ce 'yar shara irin ta mutan da wadda jarumai ke so ba su da dama da take wajen watayawa su sarrafa takobi. Kalar ta shuɗiya ce. Sannan kuma kamar yadda ya saba a baya, Ahmad ya samu maɗaurin kai ya kuma ɗaura shi a kansa daidai inda yake sa shi a baya ya rufe tambarin miyurarsa. Sai kuma Ubaru wanda fari ne fat mai yawan faɗin kafaɗu da dogayen ƙafafuwa. Ahmad ya ɗauko tufa ɗaya da inibi ya cilla a bakinsa sannan ya nufi hanya. Ba shi da niyyar tsayawa har sai sanda ya ga gari. A nan kuma zai tsaya ya tambaya a wace doron ƙasa take, sannan ya ƙara bazama. Ba zai yada zango ko ina ba sai doron ƙasa ta uku.
Ubari ya yi haniniya sannan ya miƙa dogayen fararen ƙafafunsa gaba ya nufi hanya yana matsanancin gudu. Ahmad ya kula cewa gaba ɗaya gefensa da duniyar da ke kewaye da shi ta ɗauke saboda tsananin gudun da Ubbari yake. Babban abin mamakin shine ko kaɗan iska ba ta damun Ahmad duk da gudun da wannan doki yake, sannan kuma yana iya hango abin da ke can gabansa kafin ya tunkaro shi. Ahmad ba shi da wata hanyar da zai iya haka iyakacin gudun da Ubbari yake, amma lallai ya san al'amari ne babba. Kimanin sa'a 5 bayan fara wannan tafiya, Ahmad ya keta aƙalla dazuka 50, amma babu abin da ya kawo masa tsaiko domin duk namun dawan da ke wajen tamkar ma ba sa iya ganin Ubaru. To a wannan lokaci ne Ahmad ya hango wani ɗan ƙaramin gida da ke can gabansa a tsakiyar daji. Ahmad ya sanar da Ubari ya tsaya idan ya je wannan gidan. Ai ko ba jimawa Ubari ya isa inda gidan yake, ya tsaya cak tamkar mace ce babu tirjiya. Yana tsayawa Ahmad ya ji muryar mutane a cikin gidan. Wani murmushi ya zo masa domin kuwa ya san zai samu labari akan kowace doron ƙasa yake. Ahmad ya tura ƙofar wannan gida wadda ta buɗe take ya kuma shiga ciki. Abu na farko da ya fara gani shine jerin tebura da mutane zaune a kai, wasu suna shan barasa, wasu suna cin abinci. Sannan daga can gefe kuma ga wani ɗan tsoho mai yawan sanƙo yana ɗago masa hannu yana tambayarsa, "Me kake so ɗan yaro, abinci ko barasa?" Nan take Ahmad ya gane cewa wannan waje irin gidajen nan ne na ci da sha da na matafiya da ake gina su a kan hanya. Kuma ya tuno cewa da dama daga cikin waɗannan gidaje ba su da nisa daga gari. Ahmad ya dubi wannan ɗan tsoho yana mai cewa, "Ruwa kawai nake so." Tsohon ya gyaɗa kai sannan ya nuna Ahmad wajen zama.
Ba jimawa aka gabatarwa da Ahmad abin da yake buƙata, wata yarinya sanye da doguwar riga samfurin al'adar doron ƙasa ta uku. Ahmad na ganin haka ya mata murmushi, sannan bayan ta ajiye ruwan ya tambaye ta, "Ina ne na?" Yarinya tana da ƙaton wawulo daga saman dasashinta, wanda haka da ta yi wa Ahmad murmushi sai da ya buɗe ido cikin mamaki. Yarinyar ta fahimci haka, saboda haka ta ɗan rufe bakinta cikin kunya tana mai cewa, "Doron ƙasa ta uku kusa da ƙauyen garin Jari."
Ahmad ya ja numfashi cikin mamaki, duk da bai yi yawo da yawa yana yaro ba, amma ya san cewa wannan ƙauye da ta faɗa yana kusa da ƙauyensu. Nisan bai fi tafiya 'yan kwanaki ba ce. Nan take wani gagarumin farin ciki ya cika zuciyar Ahmad, Domin ko ba komai yau zai ga mahaifiyarsa. Yauwa, na gode, nawa ne kuɗin ruwa? Yarinyar ta kaɗa kai, ai ba sai ka biya ba, ruwa kyauta ne. Ahmad na niyyar yin magana ya ga an dako ƙofar wannan gida ta ɓalle, sannan kuma ya ji muryar wani bajimin gardi daga ƙofa. Kai, wannan dokin wane ne? Ko ma na waye ya zama na, idan kuma mai shi na da ƙarfi ya zo ya kwata. Gardin na da shekaru 90 na izza, sannan kuma a bayansa akwai girɗa-girɗan mutane wanda duk su ma sun fi shi girma. Suna tsaye a kan ubbari suna jira idan ba wanda ya magana su kwance shi su tafi da shi. Dukan waje ya tsit kamar mutuwa ta gifta, amma Ahmad murmushi kawai ya yi, sannan ya miƙe ya nufi gurin wannan 'yan fashi. Bai yi ko taku 5 ba ya ji an riƙe hannunsa ana jawo shi ba, yana waiwaya ya ga wannan yarinya mai wawulo a bakinta. Yarinya tana girgiza masa kai alamun kada ya takale ta, kada ya takale su, tana mai nuna masa wawulan bakinta alamun da 'yan fashin ne suka cire mata haƙoran. Ahmad na ganin haka tausayin yarinya ya kama shi, domin kuwa yana da tabbashin cewa wannan tsoho ba babanta ba ne, domin kuwa an saba ganin yara irin ta 'yan shekaru 10 zuwa ƙasa suna yawo a irin wannan gidaje neman aiki, ba don komai ba sai don cewa an siyar da iyayensu a cinikin bayi na jinzida. Wasu da dama daga nan suke lalacewa, wasu kuma su shiga duniya. Irin wannan yara na daga cikin babban dalilin da ya sa Ahmad ya tsani gasar jinzida. Yaya sunanki? Ahmad ya durƙusa ya tambaye ta. Yarinyar ta amsa a tsorace, Aisha. Sannan ta yi ƙasa da muryarta sosai cikin tsoro ta gaya wa Ahmad wata magana wadda shi kaɗai ya ji. Ahmad na ji ya miƙe ya nufi kan wannan 'yan fashi. Babban cikinsu mai izza 90 ya dunƙule hannunsa, sai ga wata ƙawanyar wuta ta bayyana a kai. Baya ganin izza Ahmad, amma ya san cewa yana da izza, saboda haka ya fara shiri tun kafin Ahmad ya zo. Na bayansa ma suka fara dariyar tsokana suna zare takubbansu, kana gani ka san sun raina Ahmad kuma suna tunanin bai fi su yi masa ɗauka ɗaya ba. Amma dukkan hakan ya canza a lokacin da Ahmad ya bayyana a gabansu, yana ajiye kafarsa sanyin babban sihiri ya bayyana ya rufe waɗannan 'yan fashi, idanunsa a gwale cikin tsananin mamaki suka kankare a tsaya inda suke. Waye zai yi tunanin samun ma'abocin izzar da zai iya amfani da sanyin babban sihiri a wannan ɗan ƙauyen? Ahmad ya dubi babban cikin nasu sannan ya juya zuwa Aisha ya tambaye ta wannan ne, ta gyaɗa kai cikin tsoro. Abu na gaba da aka gani shine haƙoran wannan ɗan fashi a ƙasa Ahmad ya zubar da su. Ahmad ya fara magana cikin ƙarfin izza, daga yau wannan waje yana ƙarƙashin kariyata, duk wanda ya taɓa shi to ni ya taɓa. Sannan Ahmad ya yi wa Aisha murmushi kafin ya hau dokinsa ya ɓace daga wannan waje ya nufi wajen sarkin duba Babara. Ba jima Ubari ya kai cikin wannan daji da Ahmad ya haɗu da Babara shekaru da suka gabata. A wannan waje ne Ahmad ya yi bankwana da mahaifiyarsa ya fita nemo mata magani shekaru da dama da suka wuce. A wannan waje ne sarkin duba Babara ya yi masa alƙawari in dai ya nemo Taribul Factor to zai yi maganin cutar da ke damun mahaifiyarsa. A wannan waje ne Ahmad ya fita daga ƙasarsa ta haihuwa zuwa duniya, yana da izza 51, amma yau gashi ya dawo da 1000. Shin mai Babara ya taka? Ta yaya za su ƙarke? Domin Ahmad ya zo ne ya yi wa Babara dole, dole ya ba mahaifiyarsa magani ko yaƙi ko yasu, ko yaƙi ko yasu. Yana wannan al'amari, yaya wannan al'amari zai kasance? Ahmad ya yi duba zuwa kwazazzabar rafin da ke gabansa mai yawan duwatsu, komai na nan daidai tamkar yadda ya rabu da shi a shekarun baya. Yana tuna daidai lokacin da ya ɗauko mahaifiyar tasa ya zo wannan waje yana neman sarkin duba Babara. Yau ga shekaru da dama sun shuɗe kamar ba a yi ba. Ahmad ya sauka daga kan Ubaru ya mai da shi cikin zoben sihirinsa, sannan ya ci gaba da nufar cikin wannan duwatsu yana tunkarar inda yake tunanin zai samu Babara. A wani lokaci ya tuna cewa ya samu Babara a cikin 'yar bukka wadda ke cikin wannan daji, to amma shekaru sun canza, ba shi da tabbas zai ƙara samun Babara a cikin irin wannan yanayi da ya bar shi a baya. Ba jimawa da fara tafiya ya ji motsin halitta a bayansa inda ya laɓe, sannan ya kai hannunsa kan takobinsa. Ba jimawa ya gane motsin taku ne kuma ɓangaren sa yake yi wa. Ahmad ya laɓe a bayan wani ƙaton dutse domin ya ga waye ke tafe. Ai kuwa ba jimawa ya ga wata budurwa sanye da farar riga doguwa irin ta ma'aikatan asibiti ta bayyana, a hannunta akwai tulu na ruwa. Yanayinta na nuna alamun sauri. Ahmad ya haɗe gida cikin mamaki, bai taɓa tunanin ganin mace irin ta a wannan daji ba.
Idan zai iya tunawa da kyau, shi kansa Babara saboda an kore shi ne daga gari ya sa ya tsinci kansa a wannan waje.
Bayan da ta yi gaba sai Ahmad ya fara binta a baya, bai san inda za ta je ba, amma ko ba komai za ta iya sanin inda Babara yake. Ba jimawa suka isa bakin wani ƙaton tanti
wanda Ahmad bai san da shi ba a lokacin da ya ziyarci Babara a shekarun baya. Nan take ya laɓe a bayan wani farin dutse ta yadda zai iya hangen abin da ke faruwa a gaban wannan tanti. Ana ga wannan budurwa da ya biyo ta fito daga cikin tantin, amma tare da wata budurwa ita ma sanye da kaya irin na ma'aikatan asibiti, a hannunsa suna ɗauke da wata mata sanye da doguwar riga. Nan take suka yi shimfiɗu a gaban tantin sannan suka kwantar da wannan mata suka fara yi mata fiffita. Kallo ɗaya za ka yi wannan matar da suka kwantar kasan tana cikin ƙoshin lafiya. Abu ɗaya kacal da zai nuna maka ba a cikin hayyacinta take ba shine idanunta wanda suke rufar, amma fatar da sheƙi kawai take, sannan kuma babu rama a tattare da ita. Wataƙila wata ƙwalla ce mai zafi ta fito daga idanun Ahmad a lokacin da ya ga wannan mace, domin kuwa ba kowa bace illa mahaifiyarsa. Ba tare da wani tunani ba Ahmad ya fito daga bayan wannan dutse ya nufi inda wannan mata suke. Ko daga nan sai suka miƙe suka ja da baya, amma bai kula da su ba. Kurum ya je ya durƙusa a gaban mahaifiyarsa yana mai kuka da muradin ina ma za ta yi masa magana. Abu na farko da ya fara fuskanta shine babu alamun wuya a tattare da ita. Amma kuma dai kamar yadda ya rabu da ita har yanzu tana cikin suma. Yanzu abin da ya rage masa shine ya tursasa wa Babara ya bata magani ta dole, saboda haka ya juyo ga waɗannan 'yan mata. Amma kafin ya yi magana ɗaya daga cikinsu ta fara karkarwa tana cewa ma'aikatan asibiti ne mu, babu abin da ya kama face mu kula da ita. Babara ne ya ɗauko mu. Ahmad na jin sunan Babara, hannunsa ya kai kan takobinsa, ina yake? Amma duk su biyan babu wadda ta iya magana, karkarwa kawai suke. Ana cikin wani hali ne Ahmad ya ji muryar Babara kamar yadda ya santa a shekarun baya da suka gabata. Ahmad Wilberforce, barka da dawowa. Ina fata ka dawo min da abin da muka yi alƙawari. Ahmad ya duba ya zuwa ƙofar tentin nan inda wani wada mai yawan farin gashi ya fito. Wannan wada ba wani ba ne illa sarkin duba Abul Babaran, mutumin da shekarun da suka gabata yi wa Ahmad alƙawarin zai samu wa mahaifiyarsa lafiya zarar ya nemo Tariful Factor. Sai dai kuma gashi Ahmad ya dawo bayan tsawon lokaci amma ba tare da Tariful Factor ba.
Ko da yake duk da cewa Babara bai yi wa mahaifiyar tasa magani ba, Ahmad ya ga Babaran ya ɗauko ma'aikatan lafiya suna kula da ita.
Hakan ya sa ya ɗan rage zargin da yake yi masa, amma hakan bai hana Ahmad zare takobi ba tare da tunkarar Babara. Zan baka dama ɗaya tak ka yi wa mahaifiyata magani ko kuma takobi ta ta sha jininka. Babara ya murmushi gami da girgiza kai, idan ka kashe ni waye zai yi maka bayanin ciwon da ke damun mahaifiyarka, kuma waye zai gaya maka labarin ‘'yar uwarka Hidaya? Samu waje ka zauna. Babara ya tafa hannunsa inda wasu kujeru suka bayyana. Babara ya zauna a ɗaya amma Ahmad ya tsaya da takobinsa a hannu domin ba komai Babara ya gaya masa zai yadda ba. Hidaya kuma? Ahmad ya haɗe da cikin mamaki. Shi dai dama yana ji a jikinsa yayar tasa na nan dare, amma da kakansa da babarsa sun ƙi gaya masa wani abu a kanta. Baba da ya gyaran murya tare da fara jawabi. Sama da shekaru 1000 da suka wuce, ƙungiyar 'yan duba ta duniya ta daɗe tana rikici da jinsi daban-daban na aljanu. Asalin rigimar aljanu ne suka fara zargin 'yan duba da keta musu haddi. Su kuma 'yan duba suna zargin aljanu da yi musu ƙarya. Rigima ce da ta fara ƙarama, amma daga baya ta zama hamshakiya wadda ta halaka dubban 'yan duba da aljanu. Shekaru 64 da suka wuce Hidaya ta shiga tsakani ta raba wannan rigima, lamarin da ya kawo zaman lafiyar da ake da shi a yanzu. A sakamakon haka, matsayina na shugaban 'yan duba na alƙawari zan saka mata da sak irin alkhairin da ta yi mana komai daren daɗewa. A wannan lokaci ba zan manta ba, Hidaya ta bugi ƙirji tana cewa ba ta buƙatar komai daga wajena, amma sai gashi ko shekara 100 ba a yi ba, yaƙi ya haɗa da ita tsakanin aljanu masu biyayya ga Uru da kuma sauran sarakunan aljanu. Yaƙi mai tsananin gaske wanda babu yadda za ta iya barin filin daga duk da kuma mahaifiyarta ba ta da lafiya kuma ƙaninta yana buƙatar taimako. Ciwon da ke damun mahaifiyarka shi ake kira da cutar izza. Ciwo ne wanda ake samu a yayin da ma'aboci izza yake ƙoƙarin ƙara yawan izzarsa. Duk wata hanya da ake amfani da ita wajen ƙara izza za ta iya jawo wannan cuta, amma ban san takamaimai wace hanya ce ta jawo wa mahaifiyarka wannan cuta ba. Ka sani cewa wannan ciwo ciwon ajali ne, duk wanda ya same shi ƙarshen sa kabari.
Kuma wannan ciwo shi ne ya sa za ka ga sama da kaso 99 na mutane sun gwammace su haƙura da izzarsu a iya shekarunta. Domin koyaya aka samu matsala a lokacin da mutum yake ƙoƙarin ƙara yawan izzarsa, to lallai ƙarshensa kabari. Abu guda ɗaya tak da ke maganin wannan ciwo shine idan mutum ya karɓi shekarun izza daga wani. Wato a misali, ka ɗiba daga cikin shekarunka na izza ka ƙara wa wannan mutumi mai cuta. Kai sani cewa kamar yadda ake haifar ƙabilar Ururu da baiwar baƙaƙen idanu, haka ake haifar iyalan Wilberforce da baiwa ta musamman. Wannan baiwa ita ce kaɗai abar da za ta iya maganin wannan ciwo. Wannan baiwa kuwa ba wata bace illa fasahar da ke cikin idanunku, idanu ruwan ƙasa masu ratsin toka. Duk wanda yake da irin wannan idanu yana da wannan baiwa, kuma iyalan Wilberforce su kaɗai ke da wannan idanu. Da wannan idanu za ku iya bayar da izza, za kuma ku iya karɓa tamkar yadda ake saka kaya a cire. Wannan ita ce baiwarka a matsayinka na ɗan ƙabilar Wilberforce. Ka yi sani cewa tura ka da na yi ka nemo Taraful Factor ba shi da alaƙa da ciwon mahaifiyarka, sai dai kawai na jefi tsuntsu biyu ne da tsakuwa ɗaya. Kaga tafiyarka ke da wuya na ɗauko waɗannan ma'aikata da kake gani na sa su su riƙa kula da mahaifiyarka, ni kuma na tafi duniyar aljanu domin sanar da Hidaya abin da ke faruwa. Na san duk duniya babu wanda zai iya yi mata magani sai ita, domin kuwa kai baka ma san komai a cikin al'amuran izza a lokacin ba. To amma ban san halin da zan tarar da Hidaya ba, wataƙila ma ba ta raye, saboda haka kai ma na tura ka duniya domin ka ga yadda duniya take ciki, ka yi ƙarfi ka zama ma'aboci izza ta yadda ko da ban sami Hidaya ba, kai ma za ka iya taimakon mahaifiyarka. Amma na san ba za ka iya nemo Taraful Factor ba, kada ka manta ta Ururu sun kasa nemo shi. Sai da na ɗauki shekaru 2 ina bulayin yadda zan shiga filin yaƙin da Hidaya ke ciki, amma ban samu dama na shiga ba. Domin kuwa na ji aljanu suna cewa hatta mutuwa ta yi hijira daga wannan filin yaƙi. Wasu aljanu ma suna cewa shi ya sa yaƙin ya ƙi ƙarewa saboda babu mutuwar da za ta ci gaba da ɗaukar rai a wajen. Kai daga ƙarshe da ƙyar na samu wani tsohon aljani ya shigar da ni wannan filin yaƙi, amma muna shiga wannan aljani ya rasa ransa. Ni ma Allah ne ya taimake ni na tsira da ƙyar, amma duk da haka sai da na yi asarar shekarun izza 500 kafin na fito daga wannan fagen daga. Tun daga nan na san cewa ganin Hidaya ba abu ne mai yiwuwa ba, kuma lallai babu wanda ya rage da zai ceto mahaifiyarka sai kai kaɗai. Saboda haka na dawo na aiko maka da saƙon da ka gani na wata 7. Na zo na gaya maka haƙiƙanin mai ake ciki a cikin saƙon, amma na ƙara baka lokaci na ko za ka iya farkar da jininka na Wilberforce. Kai sani cewa na yi farin ciki kwanakin baya da na ga hasken farin wata ya canza kala, domin na san cewa lokaci ya yi da zan biya Hidaya bashin da take bin ƙungiyar 'yan duba ta duniya. Amma ba kai sani wani hanzari ba gudu ba. Ahmad ya katse Babara ta hanyar yin ƙaraji, ya zara takobi yana wuci. Wai kana nufin duk wahalar da na sha ta nemo Taraful Factor a banza take? Ahmad bai san lokacin da ya kai wa Babara wani sara da ta ɓacin rai ba. Babara ya tsalle gefe guda yana murmushi. To yanzu da ban tura ka ba, za ka farkar da jininka. Ka sha wahala amma yanzu za ka ga amfaninta. Sannan kuma in dai hanyar izza za ka bi, wannan baka ga komai ba a fannin wahala. Yanzu duniya ta san da kai, idanun kowa zai dawo kanka. Idan baka yi da wuri ba ka farkar da izzarka, lallai yanzu za ka sha wahala. Babar yana magana amma Ahmad kawai huci yake yana kallon sa a fusace. Bayan ɗan lokaci Babar ya ci gaba da jawabi, sai an sha wuya ake samun izza. Kuma lallai in dai kana so ka zama ma'aboci izza yanzu ka fara, saboda ya kai da na yi alkawari zan koya maka yadda za ka yi amfani da idanuwanka. Wadda ita ce kaɗai hanyar da za ka zama ma'aboci izza na gaskiya, ka iya tsayawa a gaban Ururu sannan kuma ka ceto mahaifiyarka ta hanyar ba ta shekarun izza. Amma kai sani cewa hatta yayarka Hidaya wadda hatta a duniyar aljanu ana labarin ƙarfin ƙwaƙwalwarta da gane abubuwanta, sai da ta yi shekaru 3 tana koyar yadda za ta yi amfani da idanuwanta.
Lallai za ka iya yin shekaru 10 kana koya, wanda kuma mahaifiyarka ba za ta kai wannan lokaci ba. Na ji daɗin ganinka da wannan zoben domin zai taimaka mana wajen ajiye mahaifiyarka a ciki. Babara ya nuni da zoben da Nostalgia ta ba wa Ahmad. Babara ya tafa hannunsa, tantin da ke bayansa ya ɓace. Babu abin da ya rage sai wata 'yar jaka a hannunsa. Ya zura hannu a jakar ya ɗauko wata leda mai cike da ayar da ya jefa wa matan nan guda biyu ladan aikinsu. Sannan ya juyo wajen Ahmad yana mai cewa zan koya maka yadda za ka yi amfani da idanunka da ma kuma duk wani abu
Da na sani a shekaru na 1000 a duniya. Saboda haka, saboda ba don kowa ba, saboda Hidaya. Ahmad ya ma rasa mai zai ci. Kansa yana nema ya tsawa saboda tsabar caji. Ya za a ce abin da ya shekaru yana nema, wai dama duk gwada shi ake. Sannan kuma babban abin haushin ma, shi Babara yana nuna ba wani abu bane. Hasali ma har ya gama yanke shawara zai koya Ahmad al'amuran izza kamar ma babu abin da ya faru. Ahmad ya kasa daurewa. Ya dubi Babara ya ce, zan bi ka saboda mahaifiyata, amma idan wannan ma ya zama wani gwajin to lallai sai na sare kanka. Ahmad ya buɗe ƙofar wannan zobe ya killata mahaifiyarsa a ciki, sannan ya dubi Babara. Babara ya yi dariya. Kai sani cewa idan na bari mahaifiyarka ta rasu, ko na mutu sai Hidaya ta ƙara kashe ni. A wannan lokaci hankalin Ahmad ya dawo kan Hidaya, inda ya buɗe baki ya tambayi Babara, wai kana da tabbas yayata tana raye? Kakana ya kawo min takobinta shekarun baya da suka gabata. Babara ya kalkala dariya yana mai kallon sama tare da cewa, ka san mai suke cewa yayarka a doron ƙasa ta farko? Ko da yake wasu suna cewa sunan ya samo asali ne daga jinsin dodo, wasu kuma suna cewa daga aljanin farko ya samo asali, amma dai yayarka hatsabibiya ce ta rubuta a jarida, lallai ba za ta mutu ta sauƙi ba, kuma idan ma ta mutu sai labari ya cika duniya. Ahmad ya haɗe gira, wani suna kuma suke gaya mata? Babara ya murmushi game da girgiza kai, bari ta gaya maka da kanta idan kun haɗu. To, a nan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba. Kuma a nan nake sanar da ku mun zo ƙarshen littafi na ɗaya na wannan littafi mai suna Magajin Wilberforce. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani ikon kammala wannan littafi na farko na jerin littattafan Magajin Wilberforce. Ina roƙon Allah ya ci gaba da bani lafiya da ikon rubuta wannan littafi har zuwa ƙarshensa. Godiya ta musamman ga dukkan masu saurare wanda suka kasance tare da ni tun daga farko har ƙarshe. Kuma ba da daɗewa ba za mu ɗora da karatun littafi na biyu. Dukkan wanda ya saurari wannan littafi, idan kana da tambaya ka yi ta a ƙasa cikin wajen comment, insha Allah za mu baka amsa gwargwadon saninmu. Sannan kuma ka danna mana like na wannan bidiyo, sannan kuma idan baka yi ba ka danna subscribe domin ganin lokacin da za mu saki littafi na biyu. Bisalam.